Suda Sarkin Labari.
A cikin shirin namu na yau, za ku ji yadda aka tafka muhawara tsakanin mata masu girki da itace ko gawayi da kuma masu yi da gas kan shin wai su waye suka fi wasu samun lada ne.
Ladan mai itace da mai gawayi ba zai taɓa zuwa ɗaya da na mai gas ba.
Shin masu girkin gas ɗin sun yadda da hakan cewa masu girki da gawayi da itace sun fi su samun ladan ko kuwa?
Gawayi gaskiya wahala.
To kuma su waye suka fi wasu samun sauƙi ko kuma shan wahala?
Wajen hurawan ma wahala ne, ga hayaki, ga kafin ma ya kama ma sai an yi ta kwashe-kwashe.
To wai mai gida idan sun shiga gida sun tarar matansu na ta iza wuta tana girki, akwai wani tausayinta da suke ji na daban ko kuwa dai ko a jikinsa idan dai za a dafa a bashi ya ci shi babu ruwan shi?
Wallahi bana jin daɗi, ina taimaka mata wani lokacin nakan ɗan jawo fetur ma a abin hawa na ɗan taimaka mata wutar ta kama.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, har ma da fannin nan namu na yankan ƙauna. Ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Ɗalibai a garin Kanwa da ke ƙaramar hukumar Madobi sun koka kan yadda rashin kyan hanyar zuwa makarantunsu daban-daban yake jaza musu fashin makaranta, musamman ma manyan makarantun da suke wajen garin. A zantawar ɗaliban garin da gidan rediyon Dala sun bayyana cewar hanyar ta lalace ne sakamakon manyan motocin tifa da suke bi, lamarin da ya sanya masu abin hawa na haya suke karanci a hanyar. Sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji tare da shugaban kwamitin miƙa mulki na ɓangaren gwamnati sun miƙa rahoton miƙa mulki ga shugaban kwamitin karɓar mulki na ɓangaren gwamna mai jiran gado Dr. Baffa Bichi a yau Laraba a gidan gwamnatin Kano. Al'ummar unguwar Jakada da kewaye a ƙaramar hukumar Gwale da ke nan Kano sun buƙaci mahukunta samar musu da ruwa a yankin sakamakon sun daɗe suna fama da matsalar ruwa tsawon lokaci. Limamin unguwar Kadawa Malam Bakir Khalil Kabir Kofar Kwari ne ya buƙaci hakan a madadin al'ummar yankin azantawarsa da wakilinmu na 'yan zazuwa Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai. Aisha Shehu Kabara.
Sannu Maman Inti. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya duba akan yadda zamani ya mayar da wasu daga cikin iyaye masu idon cin naira. Sai 'ya'yansu suna soyayya da wani. Idan mai kuɗi ya zo su tura na farkon su baiwa mai kuɗin, shi kuma na farkon ko oho, daga bakin Maryam Ahmad Alim Manzo.
Sakon farko yake cewa to 'yan mata a ajiye kwaɗayi a duba nagarta, shi dai kwaɗayi mabuɗin wahala ne, Allah ya sa mu dace, daga Alawiya Tudun Fulani. Shi ku wannan saƙon cewa ya to kowa ya nagari daidan kansa, kuma haƙiƙa Allah baya tozarta bayansa nagari, daga Rabi'u Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Salam Baba Suda, gaskiya wasu iyayen zallar kwaɗayi ne da son auren jari, in ji Sammani Ilyasu ɗan shayi. Salam Baba Suda, ai wannan cin amana ne kuma Allah ya hana, ya kamata iyaye su kiyaye, sako daga Zainab Umar Faki. Shi kuwa Sagir Saga yar gaya cewa ya gaskiya son rai da rashin riƙon amana yake kawo haka, fatan mu jama'a za su gyara wannan matsalar. Dan Allah iyaye a rage kwaɗayi a nemi zaɓin Allah, in ji Binta Umar Baso Gwarzo. Shi kuwa wani sako da ya fito daga Yu Goburawa Dukawa cewa ya ai tsantsar son zuciya ne kawai na wasu iyayen, kuma tabbas kowa ya daidai zai ga daidai, Allah ya kyauta. Salam Baba Suda, idan ka ga haka tabbas 'yar ƙananan mutane ce, da fatan Allah ya raba mu da 'yan yara, daga Rabi'u Maina na Khadija Garko.
An gaida Maman Hanan. Jigon rahotanninmu na wannan rana kuma zai kalli batun girki ne, wanda mata masu girki da itace da kuma masu yi da gas suka tafka muhawara a kai. A wannan lokaci dai kowanne gida da irin makamashin da suke amfani da shi a wajen yin girkin. Wasu suna amfani da itace, wasu gawayi, wasu gas, wasu kuma risho, duk da a yanzu za a iya cewa kamar babu masu amfani da rishon ko kuma a ce sun yi karanci sosai. Wanda ake ganin hakan na da alaƙa da wahala da kuma tsadar kananzir ɗin, don kafin ka same shi ka samu gas ko gawayi da itace. Ko da dai shi itacen ko kafin ka kunna shi ma akwai wahala iri-iri, tun daga wajen nemo abin da za a fara kunna wutar da shi, wato makamashi da za a saka a wutar ta kama, ga hada itacen ma, ga fifita wutar ma, duk kafin ta kama, don wani lokacin ma idan ba a yi sa'a ba sai kaga an samu itacen mai hayaki ko kuma mara ci sosai. Sai kaga ya kama ya mutu, Ana ta faman iza wutar, balantana ma yanzu da damunan nan take ƙara zuwa. Kuma duk da hakan ma idan an gama girki sai kaga tukunya ta ɓaci da baki, haka shi ma tsakar gidan ko kicin duk su bi su ɓaci da baƙin gaba ɗaya. Amma dama dama ma masu yin girkin gawayi su ba su kai masu itacen. Kawai dai a wajen ɗebo shi ne idan ka sa hannu in baka yi sa'a ba sai ya ɓata maka daga hannun har jikinka da kuma inda ya goga. To a nan ne fa za ka ga farar mata ta rikide ta koma baka kafin ta gama ta wanke, don har ma bille za ka ga gawayin yana yi wa mutane kala-kala a fuska, duk dai saboda a samu a yi girki kada mai gida ya zauna da yunwa. Wayyo iyayenmu mata, Allah da ya saka muku da alkhairi. Su kuwa masu gas ba ruwansu da duk waɗannan hidiman da ake ta faman yi don wuta ya kama. Daga uwar gida ta tashi girki kawai sai dai ta murɗa gas ɗinta ta ɗan ƙyasta a shanarta ko laita, shikenan wuta ta kama, kaji 'yan gayu. Sai a fara girki babu wata fifita, balle ma nemo makamashi, domin an yi itifaƙin cewa ya fi saurin girki. Sai dai fa idan ba hankali ba kafin ka juyo sai dai ka ji ƙaurin abincinka, girkinka ya kama. Shi dai akwai sauri, amma kuma akwai ƙona girki, ga kuma tukunya ta kama. Don haka kowanne a cikinsu yana da irin nasa ƙalubalen, kawai dai na wani ya fi na wani ne. Hakan ya sa jakadiyar Suda Maryam Ahmad Alim Manzo da Mudrakata Alkasim Muhammad Gano suka jiyo mana ta bakin mata ahalin abun masu girki da itacen. Wai wane irin ƙalubale suke fuskanta wajen girkin? Sai suka ce, ai da damuna ne suke fuskantar babban ƙalubale, inda suka ce za ka yi ta kunna wuta, amma kuma ya yi ta mutuwa, ga jiki ya yi baki.
To shi kin ga ƙalubalen gawayi da damuna ne aka fi samun ƙalubalensa. Kin ga kamar yanzu da za a shiga damuna shine ƙalubalensa, ka zo ka kunna ya ƙi kamawa, ruwa ya taɓa shi. Saboda kin ga shi gaskiya gas ba ɓata guri ba waye ba wannan, akan gawayi tukunyanka za ta yi baƙi, akan itace ma kuma kin ga har ya fi na gawayi gaskiya wahala.
Itace ai ya fi wahala, saboda wajen hurawan ma wahala ne, ga hayaƙi, ga kafin ma ya kama ma sai an yi ta kwashe-kwashe, a zuba wannan leda ne, a saka wannan, a saka wannan, sannan da ƙyar zai kama. Kaga ba kaman gas ba wanda kawai ashana za su ƙyata su hura.
To ke yanzu da wanne kike yin girki?
A ni da itace nake yi.
Na'am. To ya kike ganin wacce take yi da gas ɗin?
A to wacce take yi da gas ai ta samu kaman sauƙi ne, mu ko lokacin mu lokacin itace ne. Masu yi da gas ɗin kamar 'yan gayu ne suke yi.
Ni ƙalubalen da nake fuskanta da shi na gawayi gurin ɗebowa, ka bi kai baƙi, hannunka duk ya bi yayi baƙi, to ni shine gaskiya abin da bana so a gawayi. Sannan kuma kin ga gaskiya mai itace ai sai tafi mai gawayi da mai gas shan wahala gaskiya. Ina tausayawa masu amfani da itace gaskiya.
Gaskiya ni dai ma ni da gawayi wallahi gwara itace. Saboda shi yanzu gawayi idan har babu iska ba zai yi aiki ba. Na farko kenan, na biyun su sai ya ruru. Shi kwa itace daga kin kunna in Allah ya baka sa'a ya tashi, shi ko sai kin jira ya kama wuta ya ruru ya wannan, sannan fa ki dora girkin sa. Na biyu sannan idan da safe zaki kya dora shi tun wajen asubahi sannan kafin ya kama. In zaki tafi makaranta duk abin da zaki da goyi dole sai kin yi sammakon sa. Haka kawai ba zai biya miki buƙatar da kike so ki nan take kamar kalanzir ko gas ko na abu.
Daga nan fa ba su tsaya a nan ba, sai suka ce, ai mata masu aiki da gawayi da kuma itace sun fi samun lada akan masu amfani da gas ɗin, inda wata mata ta kasafta ladan kowace a cikinsu.
Lada kamar mu za mu fi samun lada tunda mu muke shan wahala.
Ladan mai itace da mai gawayi ba zai taɓa zuwa ɗaya da na mai gas ba gaskiya. In mai gas za a bata lada 10, to mai gawayi za a iya bata lada 20, ita kuma mai itace za a iya bata lada 50. Tunda gaskiya wahalar ba ɗaya bace ba.
To kun ji, yanzu dai duk mai son ƙarin lada sai ya ajiye aiki da gas ya koma gawayi. To amma sai dai kar a hango ladan kawai, a hango wahalar ma. To su ma fa masu amfani da gas ɗin ba su yi shiru ba, inda su ma suka mayar musu da martani.
Saboda kin ga shi gaskiya gas ba ɓata guri ba waye ba wannan, akan gawayi tukunyanka za ta yi baƙi, akan itace ma kuma kin ga har ya fi na gawayi gaskiya wahala.
Mu gaskiya da gas muke yin girki saboda ya fi daɗi kuma ya fi sauƙin yin girki akan ice. Saboda shi ice yanzu idan kana girki hayaƙi zai cika ma ido ka dinga hawaye, amma shi kwa gas sai dai kawai In ka ɗora girki ka je ka dinga dubawa kana jujjuyawa haka, ba kamar ice.
To jakadun Sudan dai Mudurkata Alkasim Gano da Maryam Ahmad Alim Manzo sun kuma jiyo mana ta bakin mazan magidanta, wai a gidansu da wanne ma ake girkin, kuma yaya suke ji idan sun tarar da matansu suna wannan wahalar.
Na fi sawa a yi amfani da gas da kuma itace ko gawayi.
Na'am, to da wanne aka fi amfani?
Kowanne ana amfani da shi domin kowace rana kowanne ina sa ana amfani da shi. Sai dai shi gas an fi yin amfani da shi musamman kamar irin da safe, saboda in zan fita aiki ina fita da wuri, ina so a ɗan yi min abu shaf shaf, a yi sauri a gama amfani min girki, a ɗora min abin da zan yi breakfast da shi ko. Sannan kuma irin idan na da daga unguwa ko mun da daga unguwa ni da matana, akan yi ƙoƙari a yi sauri a ɗan girka abin da za mu.
Gaskiya ana yi da gas, ana yi kuma da gawayi.
To me yasa kai ka zaɓi kai girki da gas a gida?
To dai abin da ya sa na zaɓa, na farko dai zamani, na biyu kuma za ka ga ya ɗan fi sauƙin mu'amala ko da yaushe. Za ka ga kowa kuɗi dole ya an ɗan yi squeezing a siyo ko keji 2 ne ko keji 1 haka dai a ɗan rarrage.
Ni a gidana da itace ake mun girki.
Na'am, to me yasa ake da?
Saboda hatsarin gas, saboda sakaci na mata basa kulle shi sosai. Wani lokacin kuma sai su yi girkin su manta da shi a buɗe, ko kaga iska tana fita ko kuma bai kasu ba, su kuma su ci gaba da harkokinsu na gida. Kuma na ga hatsarinsa sosai a maƙota da unguwanni ma daban-daban.
Madalla, to idan dai da yanda za a yi ɗin, ai ya kamata a rinka taimakawa iyaye mata, su ma su samu sauƙi. Kun ga ragowar lokacin da za su yi amfani da shi wajen fifita wuta, ai sa yi amfani da shi wajen haɗa muku lemu ko? Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995. Muna sauraron ku. Kafin naku saƙon ya ƙaraso, ga na babban jakada Ahmad Garzali Yakubu da ya leƙa mana shafinmu na Facebook da Life M Kano domin ɗauko wasu daga cikin ra'ayoyinku masu sauraro.
To lalle kan tabakori ga alama dai yau an buɗe maudu'i mai zafi. Domin masu sauraro da dama sun tafka muhawara maza da mata. Za mu fara da Haruna Sa'ada Alulu Zawa cike ke cewa ai mata masu aiki da itace. Abban yana irga yake cewa baba su da babu shakka wacce ta dafa abinci da itace za ta fi shan wahala kuma za ta fi samun lada, musamman ta yi shi yayi daɗi. Abbas Khan Gadama ya ce baba su da yau kuma ta nan kabiyo mata masu girki da gawayi sun fi samun lada, Allah ya ƙara iyayen mu lafiya, amin. Abba Gama gyariya kyalkyale da ita yake cewa masu girki da gawayi da ice sun fi samun ladan aure. Yayin da Umar A Awal Dukawa ya ce baba su da wa zai haɗa mata masu girki da gawayi, ai sun fi samun lada sosai ma kuwa, idan na yi ƙarya tambaye su. Hamisu Hafizu Rogo ya ce baba su da masu amfani da itace sun fi samun lada, amma tun da zamani ya zo da sauƙi ya kamata su ma su runguma amfani da gas domin sauƙaƙawa kai. Iliyasu Ali Umar ya ce wanda ya yi da kyakkyawan niyya ai shine zai fi samun lada. Yayin da Ma'azzam mai caji ne ya ce baba su da sarkin labari babu haɗi ma, domin ko waɗanda suke yi da itace sun fi samun lada, amma fa a nawa ra'ayin. Daga nan sai shi ma ya ƙirƙire da dariya. Muktar Usman Rirwa ya ce masu kirki da itace sun fi samun lada sakamakon sun fi shan wahala ga hayaƙi ga kuma baƙin tukunya. Nura Haske mai Asina ya ce ina magana da girki ne da wutar kara da kakanninmu suka sha fama, Allah ya kyauta, amin. Za mu karkare da ra'ayin Ahmad Khan yake cewa wasu da gaskiya masu amfani da itace sun fi samun lada kasantuwar yadda suke shan hayaki idanuwansu su yi ta zuburbuɗa kwalla. Wasu gin daga cikin sakonnin ra'ayin masu ruwa kan wannan maudu'i da wasu da ya buɗe a wannan rana. Gare ki Bakori.
Madalla da babban jakada. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci domin karɓan takon talla, ku dakace mu. Makarantar Domain English Academy da ke Zurot, wacce ta yi fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa shi a sauƙaƙe, tana ci gaba da ɗiban sababbin ɗalibai. A ranakun Asabar da Lahadi ake yin karatu. Kowane zango wata 3 ne, bayan ajin ɗalibai kowa da kowa suna da ajin VIP da kuma VVIP da kuma wanda suke zuwa gida ko ofis su koyar. Suna da ƙwararru kuma haziƙan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau da kuma yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da rubutu a harshen Turanci a sauƙaƙe. Domin shiga makarantar Domain English Academy da ke Zurot, sai a hanzarta a je ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza, kusa da bankin Taj da ke kusa da kantin Sahad, akan titin zuwa gidan zu. A ofis ɗin nasu kadai ake sayar da fom da biyan kuɗin makaranta. Manufarsu ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta Turanci a sauƙaƙe. Sai kun zo, marabanmu. A nan kuma rundunar tsaro ta Civil Defense ce ta samu nasarar cafke wasu matasa guda biyar Bisa zargin aikata laifin fashin waya a yankin ƙaramar hukumar Fagge. Bayanin hakan ya fito ne ta cikin wani saƙon murya da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar a nan jihar Kano, DSC Ibrahim Idris Abdullahi, ya aiko wa gidan rediyon Dala da safiyar wannan rana.
A ci gaba da yunkurin da jami'an rundunar tsaro ta Civil Defense Station jihar Kano ke yi wajen kawo ɗauki da kuma bayar da gagarumar gudunmawa wajen yaƙi da sace-sacen wayoyi da ƙwace wayoyin al'umma da ake yi, rundunar tsaro ta Civil Defense jami'anta a nan jihar Kano sun sami damar kame waɗansu mutane guda biyar cikin yankin Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Fagge, waɗanda suka ƙware wajen yin sanan wayoyi da kuma ƙwace wayoyin al'umma a wannan yanki na Sabon Gari a cikin ƙaramar hukumar Fagge da ke nan Kano.
Hukumar ta kuma ce ba za ta saurara wa duk wani ɓata gari ba, musamman ma masu fashi da makamin na ƙwacen waya.
Faisal Usman, ɗan Brigade. Kawai in mun tuka tuwo ne kawai sai mu zaruwa aljihunka. Zan kazo zan sayayya wajen kasuwa haka. Ina roƙon wannan hukuma mai adalci, in Allah da wannan sai na farko na ƙarshe ba za a ƙara ba.
Yanzu idan kun yi ma mutane sanan wayoyinsu, ina kuke kaiwa?
Bata, wani Abdullahi ɗan ƙasa.
Nawa kuke sayar da wayoyin idan kun kai wajen guraren da kuke kaiwa a saya?
Ya danganta, ya ƙana irin item ɗin na ƙana 4,000, 3,000 haka.
Manya fa wayoyi?
Ba ma samun damar ɗaukan.
Ka ce ka ga wayar mutum babba, ka ce kuna ɗaukar waya, ka ce ba kwa ɗaukar
Ba ma ɗauka.
Su ma wasu daga cikin waɗanda ake zargin sun bayyana irin yadda suke aikata laifin fashin wayar.
Kamar yadda nake, waɗannan ɓata gari mutum biyar da rundunarmu suka sami damar, jami'an rundunarmu suka sami sukunin cafke su a yankin Sabon Gari da ke ƙaramar hukumar Fagge da ke nan Kano, sun ƙware ne kamar yadda na ce wajen yin sanan wayoyi da kuma ƙwace wayoyin al'umma, inda idan sun ƙwace waɗannan wayoyi sukan sai da su ne, su wayoyin kenan, ga wani wanda shi ma har yanzu muna nan muna neman sa domin cafke shi, da kuma wani ɗan ƙabilar Igbo waɗanda suke ƙwacen da kuma sace da sanan waɗannan wayoyi suke sayar ma da SIM card na wayoyin da suka ainihin ƙwace ko suka yi ma jama'a suka sace waɗannan wayoyi, inda shi kuma yakan amfani da waɗannan SIM card ya shiga asusun banki na mutanen da aka ƙwace ko sace waɗannan wayoyi ya sace musu kuɗaɗen su. Shi ma har yanzu muna nan mun baza komar mu domin cafke shi wannan taliki da tabbatar da cewa an kawo shi a hukumar ma an yi duk binciken da ya kamata, daga bisani kuma mu gurfanar da su waɗanda ke waɗannan sace-sace da ƙwacen wayoyi da kuma waɗanda suke sayar ma da wayoyin da kuma SIM card. Za mu tabbatar da cewa mun kai su gaban kuliya domin mu gurfanar da su a gaban kotu, alƙali ya duba irin laifuffukan da suka yi ya kuma yanke musu hukuncin da ya kamata.
Al'umma da dama ne da yake ci gaba da kokawa akan yadda masu fashin wayar ke ci gaba da addabar su, inda ko a jiya Talata rahotanni sun nuna cewa an ƙona babura guda biyu na waɗanda ake zargin na masu fashin wayar ne. To Allah ya kyauta ya kawo mana sauƙin wannan al'amari. Kuma yanzu sai jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama.
Fannin namu na kimiyyar duniyar bil'adama a wannan mako za mu ji ko menene igiyar ruwa tare da masaniyar ƙasa da yanayi Umma Ma'amun Bello, malama a Jami'ar Yusuf Maitama Sule.
Igiyar ruwa a turance ko kuma in ce a geography ne abin da ake kira tidal wave. Wato idan muka lura a saman ruwan teku ko kuma kogi, yayin da iska take kaɗawa sai ka ga ruwa yana sama yana ƙasa yana toroko in a zigzag motion. Wato yana toroko, za ki ga yana sama yana ƙasa kuma yana bin direction ɗin da ita iska take kaɗawa. Inda ta kaɗo shi, misali in ta bugo daga gabas, to ruwan zai dinga yin toroko yana sama yana ƙasa sai ya doshi. In daga gabas ta taso, to sai ta kaɗa shi sai ya yamma. Idan kuma daga misalin kudu ne iska take kaɗowa, sai ta kaɗa shi yana wannan toroko yana toroko yana sama yana ƙasa, sai kuma ya kaɗa sai ya yi arewa. To wani lokacin idan iska ta yi ƙarfi, aka samu iska mai ƙarfin gaske, ita wannan igiyar ruwa, wato wannan movement ɗin da yake, wannan motion ɗin, wannan motsin da yake yi, in iska ta yi ƙarfi to tana iya kifar da misalin kwale-kwale ko kuma jirgin ruwa, kamar irin abin da ya faru waccan shekarar a nan ruwan Bagwai da ke nan Kano, inda aka samu wannan iska da ta taso, igiyar ruwa ta kaɗa mai ƙarfi har ta kifar da wannan kwale-kwalen, inda aka samu rashin mutane da dama a wannan lokaci.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu za mu ɗora. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannu Nafisa. Sai kuma Buhari Isa da sabon fannin nan namu na yankan ƙauna daga ɓangaren mu na shafukan sada zumunta.
Fannin namu na yankan ƙauna a wannan makon ya karɓi bakuncin wani matashi wanda rashin kuɗi ya sa iyayen budurwarsa suka raba su.
Sunana Muhammad Awwal Inuwa, amma muna kira da suna Abba. Abin da ya tafi da wacce nake tare ta na farko, gaskiya iyayenta ba sa so na. Abin da yasa iyayen ba sa so na ba kan komai ba ne, akan kuɗi ne. Saboda na fara soyayya da ita na ga tun kusan 2013 14 ne. Saboda hankali a hankali muke dan yi magana, mu yi yau mu yi gobe, mu yi yau mu dan yi gobe. Wata na ma muna ɗaukar dan wata ɗaya bai magana ba. Abin da ya haɗa ni da su nake je lokacin da suka san ma ina tare da yarinyar dan 2016 ne. Ina ga bayan na je Abuja gurinta mun dan zauna mun tattauna, daga baya ba san masu tana kula wani ba saboda suna dan kama ta samari tana rejecting. To daga baya da suka dan experience cewa kamar da akwai wanda take kulawa, sai suka yi inviting ɗina akan suna so su gani, amma kuma wa'annan ƴan uwan mahaifiyarta ne, ba ma iyayenta ba ne ba. Da suka gani sai muka zauna da su, na dan babba su labari haka haka haka, suka ce kai wani ka san wance. Lokacin ban ce wai ina son yarinyar ba, kawai dai sun ɗauke ni irin a matsayin kamar ni friend kan nan mamanta. Sai suke tambaya ta an kama ta wani ta ƙi karɓa, ya za a yi mata magana. So ni a lokacin ban zama irin deep a cikin santa ba gaskiya. Sai nake ce musu to zan zauna da ita, zan yi magana da ita. Bayan na yi magana da ita, ta ce ita ba ta son sa. Sai su rinka ɗaukan ta suna kai ta gidan shi, suna ce mata kake mana asara da wannan gidan, gida ne kaza kaza, har mata estimating ma cewa ga irin ma'aikatan da aka ɗauka a cikin gidan a sa mata. So tun da na fuskanci haka sai na sami yarinya nake mata magana cewa bai dai kamata ana miki haka ba, ya kamata a bari ki zaɓi zaɓin ki. Da suka tabbatar yarinya tana so na, sai suka ɗora tsana a kaina saboda suna ganin cewa ni kamar a lokacin bani da wata mamora da za a more ni. To akwai lokacin ma da ta zo tana addu'a ma uwarsa ta kalle ta harare ta ma da ce kai kiya gama in dai akan wannan yaron ne Allah ba zai ansa ba. Dan akwai time da take gaya mata tana cewa ina sallah na daɗe a sujada ina addu'a, amma uwar ta wuce ta ce wallahi Allah ba zai ansa miki ba in dai akan wannan yaron ne. Sun min abubuwan da ya kamata a ce tun a lokacin na daina kula yarinyar. To amma ina duba yanayin yadda yarinyar take so na, bai kamata ni lokaci ɗayan ce na daina kula ta ba. Uwar ta yi min text take ce mini ka ki ɗaukan wayata ko ina kai ina wance, me kake da shi da za mu baka auren wance, kuma idan baka daga harkar wance ba sai na zo har wajen mahaifiyarka na gaya mata dan ta mana tsakani da kai. Ƙwarya fa ta ba ƙwarya ka ji mai kawai. Wannan text ba zan manta da shi ba rayuwata ba, kuma har yau wayar da ta min text na tana nan ajiye ban sai da ita ba. Ba da abin duniya. Bisa nake kira ga ƴan uwana samari, kar ka sace kace zaka je gidan masu kuɗi kace kana son aure. Bisa duk wanda yake son ya zauna lafiya ya nemi daidai da shi, daidai ruwa daidai tsaki. Ka nemi gidan mutunci, gidan daraja, gidan kima wanda in ka je za a mutunta ka.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za a sake jin mu ɗauke da wani matashin ko matashiya a fannin namu na yankan ƙauna. Buhari Isa, Baba Suda.
Domin jin cikakken labarin yadda ta kasance da wannan bakon sai ku tafi shafinmu na YouTube da FM Kano. Da sabon fannin namu ne na yankan ƙauna shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne mai sanya mini idanu. Muzammil Ibrahim ya kasai jagoran shirin. Nafisa Ahmad ta sada ni da ku kuma ta tace. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu. Ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari. Ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.